Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran basa. A cikin shirin namu na yau za ku ji hira da ta kasance tsakanin 'yan jarida da Xavi, jim kaɗan bayan tashi daga wasan da Barcelona ta caskala Las Palmas har gida da ci 2-1. A jiyan ne dai Barcelona ta kai ziyara tsibirin Canary, yankin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas da ke Spain take. Ziyarar ta Barcelona ta haifi ɗa mai ido, domin kuwa Barcelona ta yi nasara a wasan da aka tashi 2-1. Jim kaɗan bayan kammala wasan ne 'yan jarida suka yi ca kan Xavi, wanda yake cike da farin ciki ganin yadda wasan ya kasance. Ga yadda hirar ta kasance tsakanin 'yan jaridan da Xavi. Da aka tambaye shi akan Cancelo, Xavi ya ce raunin da Cancelo ya ji ba wani rauni ba ne mai zafi. 'Yan jarida sun tambaye cewa ko ƙungiyar ta buga wasa mai kyau, inda Xavi ya ce ƙungiyar ta buga wasa mai kyau don yin nasara, kuma mu ne ya kamata daman a ce mun yi nasara. Da aka tambaye shi akan benci 'yan wasa da yake yi, ko hakan na kawo fushi tsakanin su, sai Xavi ya kada baki ya ce 'yan wasan sun fahimci cewar samun buga wasa abu ne mai wahala, amma kowa zai samu damar buga wasa. Akan sabon ɗan wasan Barcelona kuwa Vitor Roque, Xavi ya ce Vitor Roque ya yi matuƙar ƙoƙari, ya ba mu nagartar da muke buƙata ana gab da tashi, duk da bai buga wasan da yawa ba. Akan canja Lewandowski a wasan, Xavi ya ce mun canja Lewandowski ne saboda muna buƙatar bunƙasa ƙungiyar. Akan rudani saboda 'yan wasa ba sa buga wasa, inda Xavi ya ce kada mu nemi kawo raba kan 'yan wasanmu, kowa yana aiki ne don ganin ci gaban ƙungiyar, babu wata matsala. Ko da aka tambaye shi akan bugun daga kai sai mai tsaron raga, Xavi ya ce a ra'ayina kuma a gare ni, bugun daga kai sai mai tsaron raga, wannan ƙwallon ita ce ya kamata daman a bayar. Me ya fahimta akan yanayin wasa da Las Palmas? Xavi ya taƙarƙare ya ce a zagayen farko mun gaza tura ƙwallo can sama, sun cingushe bayan su, dole mu yi wasa salon tura ƙwallon, amma Frenkie de Jong ne kawai ya yi irin salon da muke buƙata. Dama ba mu yi zaton samun fili ba a bayansu. Akan Frenkie de Jong, Xavi ya ce Frenkie de Jong ya yi ƙoƙari matuƙa gaya. Da aka tambaye shi akan sauran 'yan wasa kuwa, cewa kowa ya yi ƙoƙari, mun danna su yadda ya dace. Sai aka tambayi Xavi shin meye mabuɗin wasan da har aka yi nasara? Xavi ya karkace baki sannan ya ce mabuɗin wasan shine mun kai farmaki ta gefen bayan su, akan haka muka dinga atisaye a satin da ya gabata, amma hakan bata faru ba. Ba mu sami yadda muka tsara ba, mun samu satar gida da yawa sosai a wasan. Ko da aka tambaye shi me zai ce dangane da wasan, Xavi ya ƙara ci gaba da cewa a zagaye na ɗaya mun yi abin da ya kamata, mun samu fili cikin sauƙi, sai dai mun hanzarta tura ƙwallaye, amma a zagaye na biyu mun kwantar da hankalinmu sosai, shi sa ƙwallayen suka zo. Frenkie de Jong ya bar Sergi Roberto a wuri mai kyau, sai dai bayar da ƙwallon na da busai tukunya ne muka rasa bayarwa. To ko me zai ce akan La Liga? Xavi ya ce La Liga kowa mai kyau ne, yin nasara akan kowane ƙungiya abu ne mai wuya. Kan wasan Las Palmas da Almeria, wanne ne ya fi? Xavi ya ce a yau mun yi wasa fiye da na zagayen farko a Almeria. Ina jin kun ga yadda ƙungiyar ta fita neman nasara a zagaye na biyu. Mun samu nasara akan ƙungiyar da babu wata ƙungiya da ta samu damar cilla ƙwallo ta zo ta yi nasara akan ta a bana. Ina da haƙiƙanin yarda akan ƙungiyarmu. A hutun rabin lokaci na faɗa 'yan wasanmu cewa za a iya yin nasara da ci 1 da 3, amma kuma gashi sai dai 1-2 aka tashi. Akan damuwar 'yan wasa, Xavi ya ce ko da yaushe akwai damuwa. Yayin buga ƙwallon ƙafa akwai abubuwa da yawa da suke tasiri, kama daga matsin lamba, kaɗuwa da dai sauransu. Amma da za ka tambaye ni sau dubu, a wurina bugun daga kai sai mai tsaron raga ne wannan ƙwallon. Wannan shine takaitaccen hirar da aka yi da Xavi lokaci kaɗan bayan kammala wasan Las Palmas da Barcelona. Fatan mu dai Allah ya ci gaba da bamu nasara a wasanninmu na gaba domin dawowa da karsashinmu. A yanzu haka Barcelona tana mataki na uku ne, inda Atlético Madrid ta dawo mataki na huɗu, yayin da ita kuma Girona da Real Madrid suka ba Barcelona maki bakwai bakwai. Fatanmu Allah ya dawo da ƙungiyar cikin karsashi, domin maki 7 ba wani abu bane in dai za mu ci gaba da yin nasara. Masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a huta lafiya.